Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da dare, da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Sannan a wannan dare, in Allah ya yarda, zan nuna muku yacce ake gano tokens masu narrative a Baxphone. Wato Baxphone wani guri ne wanda yake aka ƙirƙire shi domin a ringa launch ɗin tokens wanda suke kan Solana blockchain, wanda wannan gurare da shi da Launch Lab suna tafiya da kafaɗa kafaɗa da kafaɗa da shi da Pump. To yanzu a wannan dare za mu yi bidiyo akan yacce mutum zai nemo tokens masu narrative ko kuma masu ƙarfin narrative a wannan guri domin samun 1x, 2x da shauransu. Abin da muke buƙata da ku shine ku liking, ku subscribing ɗin wannan share, sannan kuma ku sharing bidiyo ɗin saboda wasu su amfana, sannan ku kalli bidiyo ɗin nan har ƙarshe, saboda insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku abubuwa masu muhimmanci. Yanzu a gurguje za mu je nan gurin. Idan muka taɓa nan gurin, ga inda aka sa Solana, sai mu taɓa gurin da aka sa Solana blockchain. Idan muka taɓa gurin da aka sa Solana blockchain, sai mu taho haka nan gurin, ga shi Raydium, ga Meteora, ga Launch Lab, ga Bax ɗin. Shi Bax ɗin kamar wani platform ne wanda aka ƙirƙire shi, sabon ƙirƙira, amma me yana da kamar potentials, yana tasowa a hankali a hankali, wanda nan gaba ana tunanin zai iya zuwa kafaɗa da kafaɗa da shi da Pump da shauransu, saboda shi ma opportunity da ake samu a wannan guri. To yanzu na farko ga shi mun shigo cikin Launch Lab. Yanzu ga shi idan muka kalla za mu ga wannan progress shine yanayin yacce bonding curve yake tafiya. Za mu ga wani 46, wani 16, wani 30, wani 32 da shauransu. Nan idan muka ɗauka za mu ga market cap, shine yanayin wannan a ce price ɗin tokens times market cap. Sai nan gurin za mu ga wajen age. Idan muka kalli wajen age za mu gani akwai tokens da suke 10 hours da ƙirƙira da shauransu, ga su nan dai da shauransu. Sannan yanzu idan muka kalla za mu ga nan gurin shine volume. Idan muka duba za mu ga ga wani tokens long chain ɗin nan yana da volume har na 68,000, sannan kuma mai market cap ɗin shi gaba ɗaya 5K ne ko. To haka yanzu idan ka kalla za ka iya ka ce ko dai ka ɗauki sabon tokens domin ka gano narrative da aka ƙirƙiri tokens ɗin a kansa da shauransu. To yanzu a misali, yaya ake gane narrative ɗin? Yanzu bara mu ɗauki wannan certify ɗin. Abin da ake nufi da narrative shine, narrative yana nufin kamar wani dalili ko wani labarai ko wani fundamentals da aka yi amfani da shi wajen ƙirƙirar tokens, wanda wannan labaran shi ne zai jawo hankalin investors domin su zo su zuba kuɗi a wannan tokens ɗin. Kun gane, shi ne narrative. Yanzu idan muka duba, kun ga mun ɗauki wannan. To yanzu bara za mu kuma dubawa domin mu duba na 'yan mintuna. Yanzu a misali wannan, bara mu ɗauki Bella Sol ɗin nan, za mu gano wane narrative ne ya sa aka ƙirƙiri wannan tokens ɗin. Na farko ga shi wannan tokens ɗin an ƙirƙire shi ne akan Baxphone, kuma mai idan muka duba yana da volume 28K, sannan market capitalizations ɗinsa yana, okay, market capitalizations ɗinsa 10K, okay, 5.3K ne. To yanzu bara mu fara duba nan gurin domin mu gani yacce ake siyan wannan tokens ɗin. To sai mu dawo wajen info. To abin da ya kamata mu kawai sai mu kwafi wannan address ɗin. Idan muka kwafi address ɗin nan, sai mu dawo cikin Telegram. Idan muka dawo cikin Telegram, sai mu fara dubawa mu gano wane kalan narrative ne akan wannan tokens ɗin. Kun gane? Okay, domin mu gano wane kalan narrative ne akan wannan tokens ɗin. To yanzu na farko akwai bot da ake amfani da shi domin a gano narrative. Yanzu ga shi, sai ka sa stroke, sai ka sa LOR. Idan ka sa, sai ka danne haka, sai ka yi pasting ɗin wannan ɗin, sai ya fito. Idan ya fito zai nemo maka report na dalili. To a nan gurin shine za mu yi bayani akan rabe-raben narrative. Na farko a narrative da kuke gani, bacin wancan bayani da na yi, shi kansa narrative ɗin ya kasu kaso-kaso. Akwai narrative na meme, shine tokens da ake ƙirƙirar shi ta dalilin dabbobi. Akwai kuma narrative na AI, shine tokens wanda ake ƙirƙire shi ta dalilin AI. Sannan akwai narrative na kala-kala dai narrative ɗin, kun gane? Narrative ɗin kala-kala, akwai narrative na decentralized finance, akwai narrative na layer 2, akwai narrative dai ga su nan.
Akwai narrative na SocialFi, akwai narrative na wannan kaji shi da suna, akwai narrative na SocialFi, akwai narrative na real world asset, kamar a ce manyan kadarorin duniya da sauransu. Yauwa, to gashi. Yanzu kun ga wannan narrative ɗin da kuke gani, an yi amfani ne da YouTube wajen ƙirƙirar wannan narrative ɗin. Shi Bella tokens fuel the first AI tuber Bella on cloud tube platform. Kamar shi tokens ɗin nan an ƙirƙire shi ne ta dalilin AI tuber, kamar wani platform ne wanda yake akan YouTube. Aka ce shi cloud tubes ɗin yana amfani AI ne, agent into creator, kamar AI ne wanda amma mai creator ne wanda yake ƙirƙira kamar videos da sauransu a YouTube. Sannan Bella Cyber Steampunk VTuber design tabs Japan becoming menene dai, gashi nan dai abu ne wanda yake akan Japan. To yanzu wannan zaka ga idan ka kalla zaka iya cewa shi wannan narrative ɗin shi kamar narrative ne na AI, to amma me wanda yake akan YouTube. To yanzu a misali idan kuka tsaya kuka kalli wannan, za ku ce narrative ne mai ƙarfi. To wannan ba narrative ba ne ba mai ƙarfi. Inda a ce a misali wani AI ne aka ƙirƙire shi, kamar misali a ce bacin su Chat GTP, su Grok da sauransu, to kuma sai aka ƙirƙiri DeepSeek, sai aka ƙirƙire shi wanda mai zai ringa aiki kafaɗa da kafaɗa da wa'innan, sannan kuma a ce wanda ya ƙirƙire shi babban mutum ne, to sai aka yi amfani da sunan da aka ƙirƙiri tokens, to tabbas tokens ɗin zai tafi. Idan kuma animals ne, meme ne, kamar a ce tokens ne wanda yake aka ƙirƙire shi da sunan irin kamar su Shiba Inu, su Pepe, Bonk, Dogs da sauransu, aka ƙirƙire shi da wannan, sannan kuma wa'inda suke supporting ɗin shi manyan mutane ne, to shi ma tabbas zai tafi. Wani ko ba manyan mutane ba ne, in dai aka ƙirƙire shi da irin wannan narrative ɗin, to tabbas zai tafi. To wannan shine step na farko da ake gano fundamentals. To bacin ka gano, sai ka taho nan gurin yanzu, sai ka zo ka yi search. Ina zuwa. Ok, sai mutum ya yi search, sai ka zo wannan bot ɗin PIRBB bot, ko ka yi amfani da Sol Scanner. Amma wannan shi ma yana da wannan, to sai ka buɗe shi domin mutum shi ma ya yi analysis a kansa. Na farko idan ka kalla za ka gani, sai ka duba. Na farko abin da za ka fara dubawa a nan shine, na farko ka ga wannan shine market cap, MC kenan. Idan ka dubi MC ɗin za ka ga 5K ne, amma kuma ya taɓa kaiwa 16K. Liquidity 1.5, wannan 25%, sai price 0.0 plus menene, sai volume 27K. Sai abin da za ka zo ka duba shine wanda yake da muhimmanci, dev information nan gurin. Idan ka kalla za ka ga dev ɗin yana riƙe da 20 SOL a wallet ɗin shi, amma me wannan tokens ɗin zero. Sai nan gurin kuma paid, DEX paid, kamar idan a ce updating ya biya kuɗin DEX Screener, sannan nan CTO, to amma kuma me duka bai biya DEX Screener ba kuma ba CTO ba ne, wanda wannan abu ne mai hatsari. Sai holders info. Menene holders info? Shine bayanin top holders da suke riƙe da tokens ɗin nan, ko kuma bayanin traders da suke cikin wannan tokens. Na farko idan ka kalli bundles, snipers 2.4%, whales 1.6%, sai fresh wallet wacce mai aka buɗe ta kwana ɗaya da ya wuce tana riƙe da 5 point something percent. Sai kuma nan gurin an ce bundles 2.7%, sai nan shrimp kenan shi ma 7.7%, sai fresh wallet wacce aka buɗe ta bacin kwana 7 da ya wuce tana riƙe da 11%. Sai kuma nan gurin idan ka zo nan gurin za ka yi generating ɗin, I think bubble map ne. Yauwa, bubble map ne ga shi nan. Shi kuma kamar yanayin yacca top holders, 50 holders, top holders na cikin wallet ɗin suke. Idan ka kalli wanda yake jajir, yana nufin gaba ɗaya ya riga da ya siyar. Idan ka ga green ya turu sosai kamar wannan, yana nufin wannan wallet ɗin bacin percentage da yake riƙe da shi ta kuma ƙarawa ko kuma ta siya. Idan ka ga wannan yellow, to wannan wallet ɗin yana nufin ta riga da ta yi transfer wani percentage zuwa wani wallet. Idan ka ga blue, shine yake nufin wallet ɗin ta riga ta kuma ƙarawa akan additional percentage. Sai kuma me idan ka ga kamar alamar purple, yana nufin wannan wallet ɗin ta riga da ta yi transfer wani percentage. Sai kuma wannan idan kana so ka gano Holders da suke cikin tokens ɗin shi ma ka gani idan da whales ya positions ɗin. Sai bacin duk ka gama duba narrative, sai nan gurin kuma idan kana so ka ga kamar a ce a misali smart trader da suke ciki, wallet da suke da risk da shauransu. Kun gani muke gashi nan shi ma akwai smart trader guda ɗaya wanda yake da mai 1.9%, sai profitable traders mutum 10 suna da 11%, sai losers suna da 14%, babu bot, sai fresh wallet 72%, sai scammer, akwai wanda yake scammer ne, ya sai tokens ɗin nan yana riƙe da 0.07%. Sai kuma nan gurin top holders, idan kana so ka yi masa on chain analysis, gashi nan kowace wallet za ka iya taɓawa ka tafi cikin wallet ɗin domin ka ga wani positions, how many percent wannan wallet take riƙe da shi. Sai kuma nan gurin shine wannan kenan chart. Idan kana so ka ga chart ɗin wannan tokens ɗin, shi ma za ka iya buɗe shi idan 5 minute ne, idan 15 minute ne, idan 1 hour time frame kake so, shi ma duk za ka iya buɗewa. To bacin duk ka gama duba wannan abubuwan ka gani, za ka iya kai masa social media analysis, za ka iya ka kwafa duk da ka gama dubawa a nan. Sai ka zo cikin Solscanner. Idan ka zo cikin Solscanner, nan ma za ka yi masa, za ka zo shi ma za ka jira. Idan ka jira zai buɗe domin ka ga. Yauwa, ka gani nan ma za ka gani domin ka ga komai. Ka ga snipers 2%, bundles ma sun siyar, dev baya riƙe da percentage ɗin komai. Sannan first AI tuber Bella sunan shi. To a nan ne hanyar da za ka gano narrative mafi sauƙi. Sai kuma hanya ta biyu shi ma a cikin bidiyon nan bara na nuna muku, wanda shi ma za ka iya yin amfani da DEX Screener domin ka gano narrative ɗin da yake kan project. Sannan a bidiyo da za mu yi na gaba, Allah ya yarda, zan nuna muku yacce ake amfani da wannan da kaji sunan wancan bot ɗin. Wannan kawai misali muka ɗauke shi muka buga. Yacce ake amfani da call analyzer bot domin a gano channels wanda suke sa tokens da suke good calls a cikin Telegram insha Allah. To inda a ce a misali yana da narrative, sai updating profile ɗinsa. A nan gurin da kuka ga an sa update token info, shi ma za ka ga dalilin, za ka karanta ka ga dalilin da ya sa aka ƙirƙiri wannan tokens ɗin, wanda yanzu bara mu ba da misali kamar da wannan house coin ɗin ku gani. Yawwa, ga shi shi ma za mu ba da misali na wannan house coin ɗin domin ku ga a gurin da ake iya gano narrative. Idan kuma bai buɗe ba, kamar dai yacce kuka ga na nuna muku na wancan, to haka ne mutum zai tsaya ya karanta domin ya gano fundamentals ɗin da yake kai kafin ya yi trading. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Allah Ubangiji ya sa mu dace.